Idan kana fama da matsala na saurin kawowa, rashin ƙarfi, ɗaukewar sha'awa, bari in baka wa'innan itatuwa guda uku wanda za ka yi amfani da su, kuma idan ka yi amfani da su, insha Allahu za ka samu waraka a kan wannan matsala da take ainihin damunka. Matsalan saurin kawo matsala ce wadda tana damun musamman ma maza magidanta wa'inda suke da aure kenan. Za ga tana yawan damun su, kuma suna iyakan ƙoƙari garin neman magani, kuma za ka ga wa'insu suna zuwa suna shaye-shayen magunguna wa'inda ba su dace ba. Wannan magani da zan baka magani ne wanda idan har ka yi amfani da shi zai taimaka gurin warkar da kai ne gaba ɗaya ƙwarai da gaske. Wannan matsala za ka rabu da ita cikin ikon Allah da kuma yardar Allah. So abubuwan da ake buƙata gurin wannan haɗi shine, na farko ana buƙatar a samu ginseng, garin ginseng. Sannan abu na biyu ana buƙatar a samu garin maca root. Sannan abu na uku ana buƙatar a samu wato ashwagandha. Wa'innan itatuwa idan kai bincike a kansu za ka ga itatuwa ne wanda suna taimakawa gurin magance wannan matsala, musamman na saurin kawowa ɗin. Kuma matsala itatuwa ne wanda suna taimakawa gurin ƙara boosting na immune system na jikin mutum da garkuwan jikin mutum da ƙara mai lafiya, musamman akan abin da ya shafi matsala ta ainihin wato auratayya ko abin da ya shafi matsala na ainihin gabansa. So wa'innan itatuwa guda uku da na yi bayani a kansu, wato ginseng, ashwagandha da kuma wato maca root, su za ka nema. Kowanne ka nema garinsa. Idan ka nema garinsa, sai ka ɗiba garin ginseng cokali ɗaya, garin ashwagandha cokali ɗaya, garin maca root shi ma cokali ɗaya, ka haɗa kai mixing nasu. Wayannan cokali guda ukun su za ka dinga ɗiba kana sha da safe, ka sha da yamma. Idan ya ƙare kuma ka ƙara yin haka. Idan za ka iya ka yi wannan haɗi na tsawon wata ɗaya ka jarraba, insha Allahu wannan matsala za ta rabu da kai. Za ka fara kusantar iyalinka ba tare da sai ka buƙaci wani magani na ƙarfin maza ba. Idan kuma kuna buƙatar wannan magani, za ku iya tuntuɓar mu a namban wayan da muka sa. Insha Allahu a duk inda kuke za a iya tura muku. Mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.